نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi, 6 ga watan Zulqa'da, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan ya inganta shekara 2025. Amma a daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci domin ci gaba da darasi a cikin littafin Halul Masail fi Sharh Mukhtasar al-Akhdari bid Dalail, wanda yake makon da ya gabata mun tsayu, ko in ce mun karanta daidai gabar da malai ya ce wajibu alaihi hifdhu jami'i jawarihi mastata'a wa an yuhibba lillah wa yabghadha lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Kuma mun karanta sharhin da ke ƙarƙashin wannan gaba. Za mu tashi gaba ta gaba inda Shehu Malami Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari ya ce وقال رحمه الله تعالى: ويحرم عليه الكذب. الرقم 22. ويحرم عليه الكذب والغيبة والنميمة والكبر والعجب والرياء والسمعة والحسد والبغض ورؤية الفضل على الغير والهمز واللمز والعبث والسخرية. To, malam ya ce yana haramta a gare shi yin ƙarya, kuma yana haramta a gare shi yin giba. Duka yanzu ana fa magana akan baligi ne. Yana haramta a gare shi ƙarya da giba da annamimanci da girman kai, shine alkibru, wal ujubu da jiji da kai. Shi jiji da kai yana gaba da girman kai. Bayan da za ka zamo mai jiji da kai ba tare da ka wuto ta layin masu girman kai ba. Wariya da riya, in an ce riya, ka yi abu don waɗansu gani su yabe ka. Wasu ma'atu, in an ce sum'a, shi kuma ka yi wani abu don waɗansu su ji ka su yabe ka. Wal hasadu da hasada, wal bughdu da ƙeta, zalunci kenan. Wa ru'yatul fadli 'ala al-ghayr, riƙa kallon ko ganin fifikon kanka a bisa wani. Wal hamzu da ƙifce, kamar yaya da ido. Haka nan kaga mutum yana ƙifƙif, yana ƙifta ma wani ido, ana munafunci, haramun. Wal lamzu da ya fice, zunɗe kenan. Shi wancan ƙifce da ido, wannan kuma ya fice lamzu kenan, zunɗe shi kuma da baki. Sai kaga ana haka, ana mimi da baki, ana nuna wani. Ba za a yi magana ko ba za a yi ishara da ɗan yatsa ba, shine zunɗe, haramun ne shi ma. Wala abathu da wasanni na ba gaira ba dalili wanda musulunci bai yarda da shi ba. Wasukhriyatu da izgilanci, izgilanci ko dai da ayar Allah ko da zancen manzon Allah Ko da wani sha'air na addinin musulunci, ga mutum ya wuce da rawani a ce ka gan su can, ga su can, wai su rawani, wai su rawani, sai a riƙa faɗi. Ko a ga wata da hijabi a ce ga su nan zulum zulum da hijabi kullum. Kamar kwanaki da Malam Ishaq yana faɗakarwa a can masallaci, sai yake faɗin dalili ne taso yake nasiha a masallaci, sai ce bai wuce kwana 3 ba, ya ce mafi yawanci mutane sun ji wani mai kiɗa yana kiɗa, ko hidiman aure ne ko menene ya taso. A cikin kiɗan da mai kiɗan yake, shi wanda ke da abun magana a hannunsa, sai waɗansu 'yan mata ko mata da hijabai a jikinsu suka tsaya a inda ba a ce a tsaya a wurin ba, sai ce dalla ku tashi a nan wurin da waɗansu hijaban ku yaka ce matan malamai. A ga wannan izgilanci, wato matan malamai ne kawai suke sa hijabi, matan da ba na malamai su kuma da gyale suke yawo, wasu ɗansu ma babu gyalen. Kaga wannan izgilanci ne makamancin irin waɗannan ababen, haramun ne. Malai shi albayan, ƙarin haske ƙarƙashin waɗannan ababai wanda zaka ga mafi yawanci a yau mun fa waye gari abinda fa muke aikatawa ke. Yanzu waɗannan misalan da ake kawowa, zaka ga akwai wanda kai ka san shi, shi ya san ka. Akwai masallacin da wani lokacin an zo ana karatu, sai in an ambaci wata kalma sai wani sai ya kalli wani ya dariya, ya tuna wani irin abin da yake aikatawa kenan. Ko kila ma wanda yake kallo a masallacin irin abin da yake aikatawa kenan. Saboda me? Saboda a yau an waye gari rashin faɗin irin waɗannan damuwoyin da ba a cika yi ga al'umma ba, har ya zamto mutane suna ɗaukan ababen kaman daidai ne ma a addini. Allah ya kyauta. Malai ce albayan, ya'ni annahu yahrumu 'ala al-mukallafi al-khasalatu ash-shan'a, wato ana nufin yana haramta ga baligi mai hankali waɗannan munanan ɗabi'un. Sai malai ce al-thalathu allati hiya min afatil lisan, akwai uku daga ci waɗanda suke cututtuka ne ga harshe, manya-manyan cututtuka ga harshe. Daga ciki akwai alkadhibu wal ghibatu wan namimatu. Waɗannan manya-manyan munanan laifuffuka ne, cututtuka ne manya-manya ga harshe. A yayin da aka waye gari harshenka yana aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababen ko guda biyu, to ka sani cewar ka jefa kanka a cikin munanan ɗabi'u, cututtuka masu munin gaske. Ƙarya da giba da annamimanci musiba ne. Malai ce ammal kadhibu, in an ce ƙarya, amma ita shi ƙarya fa huwa min qaba'ihil dhunubi wa fahishil uyubi, yana daga cikin zunubai waɗanda suke munana, ƙarya ba, kuma yana daga cikin alfasha ko aibi wanda yake na alfasha, ababai waɗanda suke ba masu kyawu ba. Qala ta'ala, al'amurkin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma game da abin da ya shafi masu yin ƙarya. Allah ya ce innama yaftaril a kunna hasken wayan mana. A kunna hasken wayan. Kawo mu gani. Kakka kashe. Ba na hannunka haska. Allah madaukin sarki ce innama yaftaril kadhiba. Okay, masha Allah, Allah ya sa.
Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Ubangiji ta'ala ya ce abin sani kaɗai kurin shine waɗanda ba su yin imani da ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki su ne suke ƙirƙiran ƙarya. Waɗanda ba su yin imani da ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki su ne waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya. Wa ula'ika humul kadhibuna, Allah Maɗaukakin sarki ce kuma waɗannan su ne waɗanda suke masu wato maƙaryata. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Ubangiji ta'ala ya ce kuma kada ka bi wato abin da baka da ilimi game da abin da ya shafi wannan abin. Wato kada ka buɗe baki ka ambaci wata kalmar da baka da masaniya a kanta, domin inna sam'a, lalle wannan jin da kuke gani, kunnuwa kenan, wal basara, da waɗannan idanuwan da kuke duba da su, wal fu'ada, da zukata da kuke tunani da su, kullu ula'ika, dukkan waɗannan ababan, kana anhu mas'ulan, ababan tambaya ne game da abin da ya shafe su, wato a game da abin da kuke aikatawa a na rayuwar duniya. Za a tambaye ku game da abin da ya shafi waɗannan ɓangarori duka a ranar gobe alkiyama. Me kuka aikata da su? Kun yi abin da Allah ya yarda da su su a aikata, ko ba ku yi abin da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi a aikata su da su ba? Wa qala alaihi salatu wassalam, haka manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi cewar wa iyyakum wal kadhiba, kuma ka shedin ku da yin ƙarya ko da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya shiryarwa take zuwa ga fajirci. Da zaran ka zamo maƙaryaci, shikenan ka zama fajiri, ka auka cikin layin ko jerin gwanan fajirai. Yahdi wal fujuru yahdi ila an-nar, kuma da zaran an waye gari ka zama fajiri, to ka sani wannan fajircin shiryar da mutum yake zuwa ga shiga wutar jahannama ko shiga wuta. Wa ma yazalu al-abdu, bawa ba zai gushe ba, ya kadhibu, yana yin ƙarya, wa yataharra al-kadhiba, yana ƙoƙarin aiwatar da ƙarya a dukkan ayyukansa, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, face har sai an rubuta sa wato a gaban Allah madaukakin sarki cikin jerin gwanan mutane waɗanda suke maƙaryata. Al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi. Sai mala ya ce hadha, to don gane da abin da ya shafi wannan, wal kadhibu haramun idza kana li batilin aw li iqta'in haqqi muslim. Don haka ƙarya haramun ne idan ya zamto akan wani abu ne wanda yake ɓatacce, to in kai haramun ne a wannan bagiri, ko kuma dan datse ko katse haƙƙin wani musulmi, sai ka je ka yi ƙarya don ka ƙwace kuɗin wani kamar 'yan 419, ko kuma ka je za ka ba da saƙo sai a yi maka tambaya sai ka yi ƙarya don ka anshi abin da za ka ansa, duk wannan haramun ne. Wa yakunu al-kadhibu wajiban. To amma kuma malam yayi mana ƙarin haske sosai a nan wurin, akwai inda yake ƙarya wajibi ne a iya yin ta, in kai baka da zunubi a wurin Allah madaukakin sarki, wajibi ne a iya yin ta, har lada zaka samu a wurin Allah idan kai wannan ƙaryar. Kamar wace iriya? Kai inkari ru'yati mazlumin yuradu qatluhu ma'a ajzika 'an ad-difa'i anhu, kamar inkari ru'yati mazlum, kaman kai inkarin baka ga wato wani azzalimi ba, an biyo shi za a kashe shi, sai gitta ta wani wuri, kai kuma ka gan shi, kuma ka ga inda ya je ɓoye. To da ka fahimci yuradu qatluhu, ka fahimci waɗanda suka biyo shi kashe shi za su yi, to kakka faɗi inda yake, ka ɓoye. In dai har kana da daman da za su tambaye ka ina yake, ka ce baka san inda yake ba, to kakka ambaci inda yake, ka ce baka san inda yake ba. Saboda me? Kashe shi za su yi, domin su ba hukuma ba ne. Tunda ba hukuma ba ne, bai kamata kai kuma ka faɗi inda ya ɓoye ba, bai kamata ka faɗi wato mafakarsa ba, bai kamata ba. In har za ka iya yin wannan, To ba a bukatan ka bayyana inda yake, ana bukatan ka ɓoye. Mala ya ce wa qad arafta makhba'ahu, wato wanda yake hakika ka san inda ya ɓoye, ya biyo ta nan a guje, kaga an biyo shi, kuma kaji ana ɓarawo ɓarawo, sai ya zo sai ya shige inda ya shige. Bayan ya shige wannan wurin ya ɓoye, kai kaɗai kaga inda ya shige, to bai kamata ka ambaci inda yake ba, dan za a shiga a kashe shi. Kamar abin da ke faruwa a yau, in an biyo ɓarawo sai a ce za a kashe shi, ko in an kama ɗanki da nafa a cikin gari sai a ce za a kashe shi. Mutane wato wannan ɗinsu ya kawo wuya, duk da an hasala, amma a riƙa tuna shari'a na Allah madaukakin sarki, a riƙa tuna abin da Allah ya tsara. Idan kuka gane cewa ku musulmi ne, doka ba a hannunku take ba, to shikenan an samu sauƙin al'amura. In kun kama sai ku kakkarya, amma kisa ba naku ba ne. Duk laifin da mutum yayi, ba a ce in an kama mutum a kashe shi ba, a ce ba. Hukuma ita ke ɗaukan doka a hannunta. Ai ya zo a cikin wani asar, aka samu wani bawan Allah wata rana yana gonar shi, sai wani mutum ya shigo a guje, dan sai ya fara roƙon mai gonan, dan Allah ka bani mafaka inda zan ɓoye, ka bani mafaka inda zan ɓoye. Sai ce shiga nan, sai nuna mai wani, ya ce shiga ka ɓoye wurin. Sai shiga, sai ya ɓoye a wajen. Sai can sai ga waɗansu mutane nan da makamai a hannunsu da itace da wuƙaƙe sun zo suka shigo gonan. Da Allah baka ga wani ya zo ya wuce nan wurin ba? Sai ce lafiya? Ɗanka ya kashe, yanzu yanzu ne ya kashe ɗanka. A'a. Sai ce ban gan shi ba. Ba gan shi ba, ce ban gan shi ba. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalin shi ya tashi. Suka wuce a guje, aka bazama ana neman shi. Bayan sun wuce ya leƙa ya leƙa ya tabbatar sun yi nisa, sai shiga ce kai fito, me ɗana ya maka ka kashe shi? Ɗanka ne? Ya ce ɗana ne. Me ya maka ka kashe shi? Sai ya tsuguna yana ba shi haƙuri, ya ce ka yi haƙuri. Ya ce me ne ya maka ka kashe shi? Gaya min dalili. Ya ce kaji kaji kaji, rikici muke da shi game da abin da ya shafi kaza, ya ɗauko makami, na ɗauko makami, shikenan muna faɗa, ni kuma na kashe shi. Sai ya gane cewar ɗan nashin ne bai da gaskiya nan take. Da ya gane ɗan shi ne bai da gaskiya, shikenan bai kama shi ba. Ya ma nuna mai wata hanya, ya ce bi ta nan, ta can suka bi. Shi ba hukuma ba ne. To ka ƙaddara kai ne a yau, ai za ba za tunda bai ji cewar an sanar da kai cewar ɗan shi ba ne aka kashe, bai ji ba, makami kila kai ma za ka je ka samu, ka shiga ka far mai ka kashe shi. To ka ƙaddara a yau abin haka yake. Shari'ar musulunci binta shine zaman lafiya. Kai fa ba hukuma ba ne, kai talaka ne, kai ba hukuma ba ne, ba baka daman ɗaukan doka a hannunka ba. To ya kamata matasa mu a riƙa luratar da su irin waɗannan ababen. Ko mun nauyin laifin da mutum ya aikata, in an kama shi ba a kashewa, ba a kashewa. In ko kashe mutum ya je ba a kashe shi. In kun kama kun ga abin ya ƙure ku, ku ɗan kakkare ƙafafuwan, sai ku miƙa wa jami'an tsaro ko ku aje shi a nan, jami'an tsaro su zo su ɗauke shi, amma ku kashe bai kamata ba. Wannan kalmar ma na karyawa ni na faɗi ne a matsayina na matashi. A matsayina na matashi na faɗi, in dattijo ne ba zai ambaci haka ba, shi ma zai ce kama shi za ku yi, ku riƙe shi, ba za ku cutar da shi ba. Allah ya ba mu ikon ganewa. Abin yana da nauyi fa. An zo ana faɗin maganan wani a zuciyar shi yana nan zai ce shi wallahi ba zai yi ba. Kuma wannan ita ce magana ta gaskiya, abinda fa ya kamata a aikata kenan. In an kama kar a kashe, ku ba doka ba ne, ku ba hukuma ba ne, ba hukuma ba ne. Allah ya sa yan uwana matasa suna ji. Wa yakunu al-kadhibu manduban, mala ya ce kuma ƙarya tana iya zamowa mustahabbi. Abinda ake nufi da mustahabbi, abin da an so a iya aikata shi. To a nan an so ka iya aikata irin wannan ƙaryar, kamar me? A qaulika likafirin muharibin, kamar ka ce makafirin da kuke yaƙi da su. Kamar a ce garin town A da town B. Town A gari ne na musulmi, town B gari ne na kafirai. Sai zamto cewar An shirya za a gwabza yaƙi gobe. Sai kafirin da ke town B yana da aboki ɗan town A musulmi, sai ya haɗu da shi a wani gari. Gobe za a fa a gwabza yaƙi fa tsakaninmu da ku. Sai musulmin sai ce ƙwarai da gaske, kuma wallahi ku kuka da kanku, dan yanzu haka muna da bindigogi guda 50 a ƙasa wallahi, kuma bullet babu adadi, babu adadi. Kila su kuma gaba ɗaya bindigogi uku suke da shi, kaga za su tsorata. To don haka malam ya ce ƙarya tana iya zamowa mustahabbi, abinda an so a iya aikata shi, kamar ka qaulika li kafirin muharibin, kaman ka ce ga kafiri wanda yake kafirin da ake fada, kuke fada tsakanin juna, innal muslimina fi jayshin ramramin wa quwwatin jabbaratin. Tace lallai kaga musulmanmu, tawaganmu na musulmi mayaka da za su fito su gabza da ku, kai suna da wani ƙarfi mai girman gaske, suna da makamai, suna da abu kaza. Ka dingi faɗin irin waɗannan maganganun. Akwai bindiga mai harbo jirgi, akwai stop, akwai AK-47, akwai AK-49, akwai G kaza, G kaza. Kai ta faɗin irin waɗannan bindigogin masu haɗari, ka riƙa faɗin su, ka ce muna musulmanmu suna da waɗannan makaman, eh suna da shi. Zai tsorata, kuma zai je zai bada labari. In ya je bada labari to hankalinsu zai tashi, ƙila mai yawa ba za a iya yin yaƙin ba, guduwa za su yi. Mala ya ce li'annal harba khud'atun, domin yaƙi ɗan zambo ne. Eh, da haka ake karya lagon wasu mayaƙan. Shine ai zancen da aka zo aka faɗi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan a karya musu gwiwa, dan a karya musu gwiwa ake ce da su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ake ce da su wato ga waɗansu matasa can ko ga waɗansu mutane nan sun taru a kanku, suna da makami kaza da kaza da kaza, adadinsu ya zarce kaza, ku ji tsoronsu. Haba, su musulmi da ake faɗi musu haka sabon manzo Allah fazadahum imanan, sai hakan sai ya ƙara musu imani, suka ji kawai su shauƙi ma suke, ina ma a ce a janyo nesa kusan kawai a tafi a gwabzan, don su so suke a je filin dagan a mutu. Ka ji tsoron wanda shi mutuwa ne a gaban shi, eh shi ya yi shahada, ka ji tsoron wannan. Kamar bayanin da na gaya muku, 'yan shi'an da suka ta samu a gaba na ɗan kande, da suka zo suka faɗi miyagun maganganun da suka faɗi, malam ya miƙe ya ce to in kuna ƙarya cewar ku kun yi shahada ne, mu a cikinta muke. Eh, mu a cikinta muke. Ya ce in ta kama za mu hallaka mutum ne wallahi, za mu kashe shi. In duk mutumin da ya keto ya shigo masallacinmu da niyyar tada fitina da makami, to za mu ɗauki mataki a kan shi, ba sai mun kira jami'an tsaro ba, mu ne za mu yi maganin shi. Haka kowa ya je inda yake da iko, kowa ya je inda yake da iko. Tun lokacin da muka yi maganin sa a masallacin ɗan kanda na Juma'a har zuwa yau yau ɗin nan ba su sake tada mana ƙayar baya a wurin ba, har yau ɗin nan. Dan haka duk wani fitinanne a musulunci ba a ɗaga mai ƙafa, ba a raga mai, maganin shi ake yi. Qala shi kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata, wato ƙarƙashin abin da ya shafi wannan, a iya yin ƙaryan ta fuskar yadda za a karya lagon ko za a karya lagon waɗanda suke kafirai, a gaya musu ai musulmi suna da makami kaza, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, dan waɗanda suke ba musulmi ba hankalinsu ya tashi, su gane cewar mu ma fa ba fa wasa ba, eh mu ma muna da masu hayaƙin kan, ba haka nan muke ba. Wal kadhibu mubahun, kuma ƙarya akwai inda take zamowa haram, halas, take halasta. Akwai inda take halasta, kamar wani wuri idan kana li islahi bainan nasi, kamar wato inda zaka yi sasanci sulwa tsakanin mutane. Waɗansu mutane guda biyu ne suna gaba tsakanin junansu, an rasa yadda za a yi a shirya su, shekara kusan 5 ko 10 ko magana ba su yi ga junansu, ko sallama ba a yi ga juna. Kai kuma ka ji labarin abin kana so ka shirya su, sai ka je wurin wancan, sai ka samo ₦50,000 da buhun shinkafa ɗaya, sai ka je ka kai mai, ka ce wani ne ya aiko ne ya ce in kawo maka, Kuma wallahi ya ce wallahi shi kunyan ka yake ji, wallahi kunyan ka yake ji. Ya aiko ni da wannan, ya ce ko kila a samu sassauci akan abin da ke tsakanin junanku, kunyan ka yake ji. Shi ba wancan bai ma san ana yin wannan abin ba, kai ne kawai ka zo ka kawo wannan. Kaga ai ƙarya kai, ba shi ya aiko ka ba, kuma duk maganganun da ka faɗi ba shi ya faɗi maka ba. Wannan ya halasta a iya yin haka. Shi ma wancan ka kuma juya ka kuma samun shi, shi ma ka je ka kai mai kaman buhun shinkafa ɗaya da naira 50,000 ɗin, ko da abin da yake ƙasa da haka ko sama da haka, shi ma ka gaya mai kwatankwacin irin wancan. Wani ya ce a gaishe ka, wallahi shi dai daga firan da muke da shi ya nuna wallahi ya damu, ya damu ƙwarai da gaske, bai jin daɗin wannan abin. Yana faɗin cewar yanzu a ce ‘ya'yanmu su taso su gaji wannan gaban da muke tsakanin junanmu, bai kamata ba, bai kamata ba, bai jin daɗi kwata-kwata. Shi yasa ya ce a kawo maka wannan ko a samu sassaucin abin da ke tsakanin juna. To kaga da sun haɗu da juna ya kunya za a fara yi. Allah ya saka da alheri, na ga sako. Shi ma sai in ce ina ga sako, Allah ya saka da alheri. Za a yi maganan ba ana so a yi kuma ana ɗan ja da baya, ana jin kunyan juna. Goban an haɗu da juna tare za a yi fira, jibi komai ya wanye, za ka samu lada mai girma a wurin Allah madaukakin sarki sakamakon wannan wato sulhun da kai a tsakanin junansu. Wa yakunu makruhan, akwai inda kuma ƙarya take zamowa makaruhi. Menene makaruhi? Ai da mun kawo su a baya, inda malam yake faɗi mana abin da ake nufi da makaruhi, ya ce al'amrul mustahabbu tarkuhu, abin da yake mustahabbi ne a bar wannan abin. Yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi, wato za a baiwa mutum lada a yayin da, wato mutum zai samu lada a yayin da ya nisanci wannan abin bai aikata ba. Amma wa yu'aqabu ala fi'lihi, amma kuma za a yi wa mutum uquba a yayin da ya aikata wannan, afwan, wala yu'aqabu ala fi'li, ba za a yi wa mutum uquba a yayin da yake aikata wannan abin ba. To amma wasu daga cikin maluma sun nuna aikata makaruhi fa yana rage imanin mutum, yana rage imanin mutum. Amma bari mu ji misalin da malai ya kawo, sai mu kawo wani bayani a ƙarshen sa. Malai ya ce kal kadhibi lizawja, kaman kai ƙarya ga matarka. Ka je ka so mata atamfa ya 25,000, ta daga atamfan ta ce kai wallahi atamfan ta burge ni wallahi, kuma daga gani mai tsada ce, nawa ka saye ta wannan atamfan? Ai da ƙyar aka ban mu ita naira 45,000, da ƙyar aka ban mu ita naira 45,000. Haba shi ƙware da gaske, ƙware da gaske. Kaga ƙarya kai, to wannan makaruhi ne, amma ba za a rubuta maka zunubi ba. Amma ka sani yau da goben ka saba yin irin wannan ƙaryan, wata rana za ka yi ta gaskiya, za ka yi ƙarya wacce take ba ta da gurbi a addini da za a iya baka kariya. Za ka yi irin wannan ƙarya. Ba a cika so ana yawan yin ta ga mata ba, amma lokaci bayan lokaci sai a ɗan riƙa jajjefawa haka. Na'am? Shikenan sai ka ce to, kuma ka san za a iya yi. Nawa wannan atamfan? Ta ka tambaye ƙawarta, ce wannan atamfan, wannan ya 22,000 ga suna a kasuwa, ko 20 20 haka ake sai da su, ko 15 5 ma. Ya ta zo ta ce ai an buga maka, ai 15,000 ne, tsadanta 20,000. Sai ka ce to shikenan, shikenan, ni dai a matsayin mai tsada na so, a matsayin mai tsada na so. Ka tafi a matsayin kawai hakan, ka cije kawai, ka daure ka cije. To wannan malamai suka ce babu laifi in ka yi haka, amma kuma yau da kullum ba a bukatan ka saba ma kanka da aikata wannan abin, domin zai riƙa rage maka imani, kamar yadda wasu maluma sun ambaci haka. Za a wayi gari wata rana, kamar wata rana za ka yi ƙarya mai girma. Shine ƙarƙashin abin da ya shafi wannan na makaruhin, maluma sun kawo kamar juya fuska, ka kaɗa kanka kana kallon wani wuri a yayin da ake gabatar da sallah. Ana sallah ne kon ka kalli inda kake ɗaura goshinka kana tsaye, me kon ka kalli wurin da wani ya shigo sai ka ƙura mai ido, ku haɗa ido. Wannan makaruhi ne, ba shi da kyau. Ya manzo Allah ya ambaci mummunan kalma ga mutanen da ana sallah suke juya kansu riƙa kallon wani wuri daban. Manzo Allah shi za Allah madaukakin sarki zai iya juya fuskokinsu ko kawunan su koma irin na karnuka. To duk da hadisin maluma sun yi magana cewar wannan kaman hissu ne kenan, abin da ko hissu ne ba ma'anawi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewar Za ta in an juya, waɗansu za su iya cewa to ai gashi nan wani yana juya kanshi har yanzu kuma kan nashin bai juya ya zama na karnuka ba. A'a, ai abinda ake nufi ba ma'anar kalmar da manzon Allah ya faɗi bane kai tsaye, ba abinda ake nufi da ita ba kenan. A'a, abinda ake nufi ɗabi'unka, ko da kan nakan bai koma irin na kare ba, ɗabi'unka da halayenka zai koma irin na karnukan in har kana juya kan nakan a yayin da ake yin sallah. Ana buƙatar kalli alƙibla kuma kalli inda kake ɗaura goshinka. Allah ya datar da mu. Malam yace amma al-ghibatu, amma an yi maganan giba ita kuma fahiya dhikruka akhaka al-mu'mina at-taqiyya bima fihi wa huwa yakrahu sama'ahu idza balaghahu. Shine ka ambaci wani dan uwanka mumini mai jin tsoron Allah da abin da yake aikatawa, ko dai mai kyau ko mara kyau, misali ne bai so a ambace shi da wannan abin. Kamar a ce da wani malam dogo, ko bai so a ce mai dogon, ko a ce mai malam gajere, kuma gajeren ne amma bai so a ce mai malam gajeren, ko a ce mai malam mai kaza, wani dai suna nan daban, ko suna mai kyau ko mara kyau, in dai bai so ka ambace shi da wannan abin to giba ne, giba ne. Ba wannan dan dogon kamar falwaya ba, ba wannan mai katon kan ba, ba wannan mai tumbin ba, yana da tumbin ba ƙarya kai mai ba, amma giba ne. Ba wannan mai harare garken nan ba, ba wannan mai yawan barin gashi a kai ba, ba wannan mai yawan kaza, mai i'inan nan ba, ko bai so a ce mai i'inan, kuma yana yin i'inan, giba ne, giba ne. Malai ce wa in lam yakun fihi ma qultahu faqad bahattahu waftaraita alaihi alkadhiba. Ko da ko abin da ka faɗi a kansa ɗin bai aikata wannan abin, can in yana aikatawa, misali malam dogon ne, dogon ne ba ƙarya kai ba, kuma bai so a ce mai dogon, kai gibansa. Nan kuma yana aikata wani laifin, misali shi mai i'ina ne, shi mai kaza ne, wani dai ɗabi'a wacce take a afwan, wa illam yakun fihi ma qultahu, in ko abinda ka faɗi akan nasan ba haka yake ba, ka ce da shi maƙaryaci ne, wani haɓa, wani maƙaryaci, wani mayaudari, wani shashasha, wani ɗan banza, kuma ba hakan bane, ƙarya kai masa, faqad bahatahu, to kai masa buhutu, waftaraita alaihi alkadhib, kuma ka ƙirƙiri ƙarya a kansa, wannan haramun. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo wannan hadisin daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr kenan, Allah madaukakin sarki ya daɗe shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace daga manzon tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce, atadaruna mal ghiba, shin kun san me ake kira da giba kuwa, mecece ita? Qalu, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sai manzon Allah ya ce da su qala dhikruka akhaka bima yakrahu, shine ka ambaci dan uwanka da abin da yake kyama. Qila, sai suka ce ara'aita in kana fi akhi ma aqul, to in abin da muka faɗi akan dan uwan namu hakan ne, koko ara'aita in kana fi akhi ma aqul, duk da abinda ko da abinda muka faɗi akan nashin hakan ne. Qala, sai manzo Allah ce da su in kana fihi ma taqulu, in abinda kuka faɗi akan nasan haka ne, faqad ghtabtahu, to kun yi masa giba. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, in ko abinda kuka faɗi ko abinda ka faɗi a kansa ba hakan bane, faqad ba hattahu, kai masa buhutu. Wanne ne mafi saukin a ciki? Kai mai ƙaryan koko ka ambaci abin da bai aikatawa, koko ka ambaci abin da baya son, koko ka yi ƙarya a kansa alhali kai ka san ba hakan bane. Da buhutun da giban wanne ne mai kyau, koko wanne ne mai sauƙi sauƙi? Ba wani mai sauƙi. Inda za mu ɗaukar wa kanmu wata ɗabi'a yawan yin shiru a rayuwa, da mun zauna lafiya. Ya zamto cewa duk in za mu buɗe baki mu yi magana, za mu faɗa zance ne wanda yake mai kyau.
Eh, ba mara kyau ba. Wani ya zo gaban shi yana ta surutu, ce ka ba hankali mana. Ko mala'ikun da suke rubuta abin da suke rubutawa su samu sauƙin ɗaukan rubutun naka, zantukan naka, ka ba hankali mana. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, musamman ga mutane waɗanda za a zo a labarta musu wani zance na munafunci ga wani. Sai Allah madaukakin sarki ce walaula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Tunda za mu ɗauki wannan tsarin, Allah madaukakin sarki ce ina ma dai da a ce a lokacin da aka zo aka faɗi maku wani zance sai ku ce kai, kuna jin wannan maganar, ba ku taɓa jin wannan maganar ba, aka ambaci kalma akan mutum ko dai yana aikatawa ko baya aikatawa, an ƙirƙiri ƙarya a kansa, ba ku taɓa jin wannan maganar ba, kuma kalma ne na ɓatanci ga wani, kuma musamman ma mai mutunci a idan al'umma, sai ku ce kai, mu dai bai kamata a ji muna faɗin wannan maganar ba, ba za a ji mutuwan sarki a bakinmu ba. Dan kaka bari a ji mutuwan sarki a bakinka, za ka sha mamaki wallahi. Kuma kaka bari a gane cewa ruwa na ɗan gata ne, a ji labarin haukan shi a bakinka, za ka sha mamaki. Ɗan gata mahaukaci, kuma a ji labarin haukan shi daga bakinka, ka zo kana faɗi a gari ka ce ai wani mahaukaci ne. Kaka bari a tsinkaye ka da wannan, a gane cewar kai ne farkon wanda ya fara faɗin wannan maganar. Ka bari dai maganar ta yaɗu a cikin al'umma, to in ka faɗi ba kai laifi ba, amma ya zamto kai ne karin fari, kaka bari wannan zance ya kasance a kanka. To in kuka ji irin waɗannan zantukan na ban mamaki na ɓata mutuncin mutum, an zo an faɗi a gaban ku, sai ku ce kai, mu dai bai kamata a ce a ji wannan zance daga bakin mu ba, eh, bai kamata a gan muna faɗin wannan maganan ba. Tsira ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, hadha buhtanun azim, wannan kiran ƙarya ne mai girma, bai kamata ba. Mu ba za mu yadda ba har sai mun ji an tabbatar tukunna. Ka san yanzu an kai ƙara kotu aka ce wani ya aikata kaza, ba fa kai isa ka je ka ce ya aikata ba, sai alƙali ya tabbatar. Sai alƙali ya tabbatar. Idan alƙali ya tabbatar shikenan, in ya tuba baka da ikon yin magana a kansa, kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya akan mutum. A cikin Suratul Nur ne ko Allah madaukakin sarki ya ambaci zancen masu jifan mutane da munanan zantuka. Allah ya ce wallazina yarmuna al-muhsanat ma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiquna. Allah madaukakin sarki ce waɗanda suke jifan katangaggun mataye. To a nan wurin tunda ana magana ne akan hukunci, in an zo duka ɓangarori biyun, masu jifan katangaggun mataye da kuma masu jifan katangaggun mazaje su ma, ka san yanzu akwai kalmar da an faɗe ta akan wani kawai kai ka san gaskiya ne. Yanzu da ka ji an ce wani ɓarawo ne, dama kowa ya san ɓarawo ne, aka ce ai ya tsallaka gidan su wani jiya ya saci kaya, zaka ce ƙwarai da gaske, saboda me an saba ji yana shiga yana fashin. Amma wani ba a taɓa kama shi ba akan abu kaza, sai ka ja an ambaci wannan zancen akan shi, kame bakinka kai shiru, ka aji wannan magana a bakinka, kar a ji wannan maganar a bakinka. Allah madaukakin sarki ce waɗanda suke jifan katagaggun mataye, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai a tasa ƙera mutum. To ba mun hujja ne, dalilin yasa ka ce kaza, kawo hujja, kawo shaidu, sai ya kasa kawo shaidun. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, Allah ya ce fajliduhum 80 jalda, a kwantar da su a nemo mabugi. Suwa matasan unguwa? A'a, hukuma za ta yi, a kwantar da su a masu bulala 80 80, babu shaida. Wani mazinaci ne, ka zo ka faɗi ka ce mazinacin ne, ko ya taɓa yin zina da wata, ko ya yi kaza, ka zo kana faɗin wannan maganar, to kawo shaidu. Shaidun da za ka kawo, shaidun da ake so dukkan su zancensu ya zamo iri ɗaya. Ba wai wane ya zo ya ce na gan shi kamar turmi da taɓarya ba, na shaida na farko, shaidu huɗu ake buƙata. Na biyu kuma ya zo ya ce a ni na dai gan tsirara, kuma na ga alamun sun aikata wani abu.
Na uku ya zo ya ce na gan suna sa kaya. Na huɗu ya zo ya ce shi kuma ya ga namijin yana sa zariya, yana sa maɓalli, macen ita kuma ita ma tana ƙarishe sa kaya. Kaga zancen su ya bambanta. To waɗannan shaidun za a zane su, kuma ƙarya ne. Ko da ko wancan ɗin ya yi zinan, to zance shaidu ba a samu shaidu ba, babu shaidu, ka ɓata ma wancan suna. Sai shaidun sun zamto intact, kowa ya gani ana yi, kowa ya gani kamar turmi da taɓarya. Shine shaidu na gaskiya cikakku. In ba haka ba to ya zama zargi, babu hujja. Kuma hujja ana bukatan ta masu ƙarfi a musulunci. In ba haka ba duk waɗancan za a masa bulala 80 80. Allah ya ce kuma daga ranan ba kuma an san shaidansu. Shaida na aure ne, shaida na rikici ne a unguwa, shaida na kaza ne, duk ba za kuma ansa ba. Kawai su sun zama fasikai, a ulaika humul fasiquna, sun zama yan banza fasikai kawai. Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba suka gyara ayyukansu. Su waɗancan in sun tuba sun gyara ayyukansu sun fita daga wancan jerin gwanan, to shikenan a iya ci gaba da karɓar shaidan su da kaza da kaza a iya. To kaga sabanin abin a yau, da an ga mace da ciki kawai waya maki ciki, a'a a nemo shaidu tukunna. Ko ta ce wani ne sai fa an nemo shaidu. Ba ku da ikon hararen shi a unguwa, Allah, ba ku da ikon bugun shi, ba ku da ko ɗaya. Shaidu za ku nemo, su ne makamanku. In ba ku samu shaidu ba, ba fa magana fa, ba ta. Kawai shikenan sai ku tasa ƴarku ku yi mata faɗa, ku bi hanyoyin da ya kamata da sauran abubuwan da ba lokacin faɗin su ne a nan ba, suna nan a littattafai an ambaci hukuncin abin da ya shafi irin waɗannan. Kamar misali in ɗan ba a riga an, in an je an auna bai kai wata 3 ba, ba a hura mashi rai ba, kuma gidan mutunci ne, to a je a zubar da wannan cikin. Amma in an busa, in an riga an hura mai rai ya wuce wata 3, ba maganan zubar da wannan cikin, dole sai ta haife abin da ta ɗauka. Ana zubarwa an kashe rai, hukuncin kisa yana kan waɗanda suka je suka zuba. Na taɓa gano wani bidiyo na abin da ya shafi zubar da ciki, haɗarin abin. Bayan an hurawa jariri rai yana cikin ciki, to in a yayin da aka sha wannan maganin, shi wannan maganin daddatsa jariri yake a cikin mahaifa, daddatsa shi yake yi. Ko kuma in za a je za a yi aiki ne, a sa abin da za a sa a ciki, daddatsawa ake a ciro shi. To kai ya zaka ji yanzu a ce waɗansu masu riƙe da makamai sun biyo ka suna daddatsa ka har suka kashe kaya, zaka ji? Fa haka fa mata fa suke zuwa suna yi fa. Haka mata suke zuwa suna yi. Muna farin ciki, muna jin daɗi, ‘ya'ya mata a yau suna zuwa suna karatun abin da ya shafi harkar likitanci, amma mafi yawancinsu wallahi in ba kun sanya su a gaba ba da nasihohi su fahimci addini, wallahi ‘yan banza suke zama ƙarƙashin wannan karatun, don sun san haɗarin komai, sun san illan komai, sun san duk maganin da za su sha ya tsare su daga abin da ya shafi ɗaukan ciki, sun sani. Shi yasa ƙasar Sudan, a yayin da ka je yin karatu na harkar likitanci, na haɗu da wani likita, ina fira da shi, likita ne, ina mamakin yanayin fikirar da yake da ita ɓangaren abin da ya shafi wannan ɓangaren aikinsa. Sai yake gaya mana cewar ai a Sudan yayi karatu, da ya je karatu harkar likitanci daga nan Najeriya suna zuwa can, ka haddace Alƙur'ani? Ya ce bai haddace ba. Aka ce to sai ka yi shekara 1 kana haddan Alƙur'ani tukunna, in baka haddace ba kuma sai an kuma ƙara maka wani shekara 1, sai ka haddace Alƙur'ani za ka yi karatun likitanci, sai ka haddace za ka yi karatun likitanci, domin ka san haɗarin wato keta hurumi na Allah madaukakin sarki kafin wato a ɗaura ka akan harkan karatun likitancin tukunna. To waɗansu a yau fa mafi yawanci da suke karatun likitancin ba san addinin Allah ba, ba su sani ba, sun san suna da makami a hannunsu amma ba su san yadda za su kare kawunansu ba. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Allah madaukakin sarki wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ubangiji ta'ala ya ce kuma kada sashen ku ya ainihin wato yi gulman sashi, waɗannan su yi gulman wancan, kada ku yi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Yanzu shin ɗayan ku zai so ya je ya ci naman mataccen mutum? Ai za ku kyamaci hakan, ba za ku so ba. Duk maitanka a cin nama ba za ka so a aje maka mataccen mutum ka ci ba. Sabanin abin da kiristocin Jos suka taɓa yi mana shekaru kusan 15 baya lokacin da aka yi wannan yaƙin. Haka suka zo a 2009 ne ko 2009 ne ko 10, a wannan lokacin aka yi wannan yaƙin. Haka suka zo suka gicce musulmanmu, aka gasa su, aka ɗauko wuƙa ana yankan naman jikinsu ana ci. In har ba na yi kuskuren fahimta ba, har yanzu ina da wannan ƙasar ɗin. Dan lokacin da aka kawo ma malam, manyan malaman nan duk an raba musu, lokacin da aka kawo ma malam, bayan ya kalli wannan ƙasar ɗin, ya bani ya ce in ajiye wannan ƙasar ɗin. Ina kyautar ƙasar ɗin na har yanzu yana wurina. Babu kal A wannan lokacin da aka yi wannan yaƙin, lokacin da kuka ji ana cewa menene an tare musulmanmu a filin idi, rikicin Rukuba da aka yi, haka suka kashe mutanenmu, suka gicciye mutanenmu a itace, aka gasa mutanenmu, ana cin namansu.
Aka gasa su mana.
Ana cin namansu. Na? Hanyar bariki.
Barkin soja. Wannan babara ɗin nan.
Abinda aka yi wa musulmanmu a wancan lokaci, abin ya ƙazanta. Ban yi tunanin a rikicin Jos da ake yi wannan rikicin, ban yi tunanin akwai wanda ya fi shi muni ba. Kuma suna recording da kansu. Da kansu. To da haka Allah madaukakin sarki ce za ku kyamaci yin hakan, a ce ku ci naman dan uwanku. A mace za ku kyamaci yin hakan, fakarihtumu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, lalle Allah madaukakin sarki tawwabur rahim, mai ainihin wato karɓan tuban bayansa ne ko mai jin kan bayansa ne. Wa fil hadith anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya zo a cikin hadisi wannan manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslim ala al muslim haramun damuhu wa maluhu wa haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Al-Bukhari wa Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi haramun ne wato ka ainihin wato zubar da jinin dan uwanka musulmi, haramun ne ka ci mutuncin dan uwanka musulmi, kuma haramun ne ka ci dukiyar dan uwanka musulmi ta hanyar da bai kamata ba, haramun. Na'am? Eh, ma iya tsayawa nan ko? Na'am. Sai magana akan fasiki gaba ko? To insha Allah za mu tsaya a nan wurin, idan Allah madaukakin sarki kai mu darasin gaba sai mu tashi a daidai wannan gaba na zancen abin da ya shafi fasiki. Abin da muka karanta daidai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.